Part 3 a cikin maganin da yake zazzago da gaban ɗa namiji, ƙarfi da kuzari da tsayi duka gabaki ɗaya. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To yan uwa, kamar yadda muka muku alƙawari, za mu kawo muku bidiyoyi ko kuma magunguna har kala biyar wanda suke zazzago da gaban ɗa namiji mabambanta. To wannan na uku ne a cikin guda biyar da za mu kawo. Saboda haka idan wannan ne farkon shigowar ku, muna buƙatar da ku yi mana subscribing, ku latsa alaman ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin wannan aiki da muke yi. Saboda haka mu shiga wannan part 3 mu gani. Na farko dai, kamar da kuke gani, za a samo barkono tsidahu. Wani har zai ce me za a yi da tsidahu? To za ku gani insha Allahu in muka je ƙarshe. Idan aka samu barkono tsidahu kamar yadda kuke ganin shi, kuma ana samun tsoho ne, ba a samun sabo. Mun fi buƙatar wanda ya shekara, yawwa, don ya mana aiki sosai. Ko ƙwaya ɗaya aka saka a ciki sai ya yi aiki. To idan aka same shi wanda ya shekara, shekararren tsidahu, shekararren tsidahu, ba sai an buga mun an mun tambaya ba. Shekararren tsidahu shi kenan, sai mu ajiye shi gefe guda, kuma sai mu samu wannan abin da kuke ganin shi, ana ce mai ɗan gallo. Ɗan gallo mu dai a yankin mu ake ce masa, bamu san a inda kuke ba kuma bamu san yadda ake kiran shi a inda kuke ba. Amma dai ana ce masa ɗan gallo. Ɗan gallo. Idan aka samu ɗan gallo, za ka gan shi kamar jijiyoyi ne wanda aka tono kuma sai suke bushewa. Yau ba ganye ake zuwa da shi ba, mu dai a haka muka san shi, a haka kakanni suka nuna mana. Ɗan gallo sunan shi. Idan aka je wajen masu magani za a iya samun shi insha Allahu, baya wahala. Musamman wanda suke yankin Kano da Zaria. To daga nan gurin kuma sai a samu murci. Wannan murci ne da kuke gani busasshe, yanyanka shi ne muke yi don mu ajiye shi saboda yin aiki akai akai. Yauwa, muna da shi da yawa muke siya a ajiye. To sai a ɗan samu murci kamar irin wannan, sai busasshe, amma bayan ya riga da ya bushe sai a ajiye shi. Sannan kuma har wa yau a nan gurin ɗiyan ƙirya sun faɗo sun dawo. Sai a samu ɗiyan ƙirya su ma 'yan madaidaita kamar yadda kuke gani. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi ɗiyan ƙirya ne bayan an riga da an gasa su. To bayan an riga an gama waɗannan abubuwan duka gabaki ɗaya, ga su nan ɗan gallo, ɗiyan ƙirya, murci da kuma tsidahu. Kar dai amince da yi mana subscribing da latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To a nan take ne za a iya ɗauko turmi ko kuma grinder. Shi kenan, aka ɗauko turmi sai a zuba wannan murci kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sai a kawo wannan ɗiyan ƙirya 'yan madaidaita sai a zuba a ciki. Saboda suna da amfani ne sosai ga gaban ɗa namiji, shi yasa ake yawan yin amfani da su kamar yadda kuke gani. Sannan kuma sai a ɗauko amma wannan ɗan gallo sai a zuba shi kamar yadda kuke gani. In aka zuba wannan ɗan gallo kuma, to tsidahu ya rage mana mu zuba. Duka za mu zuba? A bai yiwuwa. Ana ɗan ɗebo ne ‘yan kaɗan ake ɗebowa, kamar rabin teaspoon haka, kamar kun gan shi kamar ƙwaya 9 ne ko 10 haka a ciki sai a zuba. Wannan ya isa duka gabaki ɗaya sai ya haɗe wannan abin da kuke gani kan zafinsa. To a wannan lokacin ne za a ɓata lokaci a daka wannan abubuwan, ko kuma a sa su cikin blender ko kuma grinder, ko kuma za a iya ɗan bubbuga su haka. In aka ɗan bubbuga su haka, sai a iya sa su cikin kuma grinder sai ta iya ta niƙa su kamar yadda kuke gani. To idan aka riga aka yi aka buga su haka kamar yadda kuke gani, to za su yi gari fa. Gari za su yi, da sun yi gari sun yi tiɓis kamar haka za ku ga sun yi. Da sun yi gari kuma shi kenan sai a sauke su ko kuma a ebe su a tankaɗe shi. Ya ake yin amfani da shi? To wannan amfanin shi mai sauƙi ne. Shi wannan ana cin nama da shi, ma'ana naman kaza ne ko na shanu ko kowane irin nama, kuma especially jijiya ta sa ko kuma ta raƙumi da dai sauransu. Cikin hikimar Allah gaba zai ƙara ƙwari, ya ƙara tsayi da jijiyoyi gabaki ɗaya. To ga mai neman magungunan mu, ga number WhatsApp ɗinmu na a ƙasa, muna buɗewa daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare. Insha Allah kar ku manta da yi mana subscribing da kuma latsa alaman ƙararrawa. Mu haɗu a part 4. Allah ya sa mu dace. Ni a Darkana ina godiya.